Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau za mu tattauna da babanmu insha Allah nan da ba daɗewa ba. Amma kafin nan ina da maganan da nake so na yi. Akwai wani abun da aka yi min kwanan nan ya ɓata min rai. Kuma na san ana yi wa mutane da yawa, saboda na yi bidiyo akan abin, sai na dinga gani a comment section ɗina mutane suka dinga zuwa suna magana, suna cewa wane ya taɓa gani na a Zoo Road, ya gaya wa mijina, ya ce kaza, waye. Za ku kashe wa mutane aure ne? Ina ruwanka? Ni I just feel like bai kamata saboda ka ga mutum a wani wuri, ɗaya baka yi mishi magana ba, biyu baka nuna ka gan shi ba, na uku ka kira mutum ka gaya mishi cewa na ga wane. Ba daidai bane ba. Ba daidai bane ba, wannan shishshigi ne. Sannan kuma ba rayuwanka bane ba, baka san me ya kai mutum a wannan wurin ba. Ko da wurin banza ka ga mutum bai kamata ka yi magana ba, ballantana ba wurin banza bane ba. Kai da ka taɓa yi min wannan abin, ba zan dai ma baki ba, amma za ka ga daidai da kai. Wata rana za ka yi wa wata, Allah za ta yi ma rashin kunya. Ku daina shiga abin da bai shafe ku ba. Gani nake idan ka ga mutum ka bar shi inda ka gan shi. Ba sai ka kira wani ka ce na ga wani. In ma za ka yi haka, why not ka zo ka samu wannan mutumin ka ce a ina wuni ina gajiya. At least in ka je ka yi gulma ya san kai ne ka yi gulman. Amma yanzu ka bar shi a cikin tunani yana ta waswasi, waye ya faɗa, waye ya gani. Ba daidai ba ne ba. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya gyara zuciyoyinmu. Salamu alaikum. To jama'a, da fatan ba ku je ko ina ba. A yanzu za mu gabatar muku da babanmu a harkar masana'antar Kannywood, sannan da su aka fara damawa. Su muka gani, su muka kalla har muka yi sha'awan shigowa. Barka da zuwa baba.
Barka ka dai Malam Hadiza.
Ba sai mun gaya wa 'yan kallo ko waye ba, duk wanda ya kalli wannan fuskar ya san ko waye. Mun gode sosai da karɓan gayyatar mu. Allah ya saka da alheri.
Na gode ni. Amin.
Baba, duk wanda ya ji an ce na Congo, na tabbatar ba ni kaɗai ba ne ba. Idan an ji na Congo ko an ce Congo, mutane suna gani kamar ko ƙasa. Kamar yanzu idan aka ce Gabon an san kawai ƙasa ce. Menene alaƙarka da Congo, ko kuma suna ne, ko kuma daga Congo ne kuka zo Najeriya?
Well, na gode da wannan tambaya. Kusan an sha yi min ita da yawa, amma ba ni da alaƙa ta kusa ko ta nesa da Congo.
To.
A lokacin wajejen 1970 an samu wani rikici tsakanin Congo Brazzaville da Congo Kinshasa.
Kinshasa. Yeah.
To a irin wannan sai duk labaran da zaka buɗe a gidajen rediyo labarin Congo Brazzaville da Congo Kinshasa.
Haka.
So a irin wannan kuma sai aka buɗe wani guri inda 'yan birni suke haɗuwa a yi abubuwa dai irin na kaɗe-kaɗe da raye-raye da abubuwa. To sai aka rasa me za a sa masa, sai aka sa masa Congo a unguwar Gwammaja.
Haka.
To a irin wannan lokacin ni kuma akwai wani mutum da irin halina ko ɗabi'una ko attitude na ya yi daidai da nasa. Shi kuma sai ya tashi daga inda yake zama sai ya koma Congo.
Yeah.
Saboda yana sayar da tunkura ne da buki. To kuma zamani ya zo ya fara sayar da taba sigari.
Eh.
Sai ya koma tashi daga nan wajen makafin Dala, shine farkon gari inda mutane suke shigowa.
Masha Allah.
Sai ya koma Congo, nan aka fi ciniki irin nasa. To sai ake min laƙabi da dama ana min laƙani saboda halin da nake wauta da rashin lissafi irin nasa, sai ake cewa wannan yaro wauta kamar baba na Congo. Sai ake cewa baba na Gwammaja, baba na Gwammaja, saboda a Gwammaja yake.
Okay.
To da ya koma Congo sai ake cewa baba na Congo.
Eh. Sai aka ce mishi.
To tunda aka ce na Congo, to sai ya dace gyatuman mu tana ta lalube wane suna za ta samu.
Eh.
Na kai wajen shekara 12 fa. Babanmu tana kame kamen ce ɗan nan ta ce wannan ta ce wancan, haka dai har Allah ya taimake ni wannan na Congo na Gwammaja ta shiga.
Eh. Eh.
Sai take cewa ku kira mun na Congo. So sai na Congo ta baro wanda suke gaya min haka, sai ta shigo cikin gida. To sai ta kaure cikin gari.
Shikenan.
Lokacin da na shiga ball kuma football haka na yara, to sai sunan Da sunan da aka haife ni da shi da waye duka babu shi, sai na Congo ake yi.
Eh. See. Masha Allah.
Yawwa, to shi kin ji alaƙa ta da Congo.
To baba, ka yi magana akan mahaifiyarku ba ta iya kiran sunanku. Yawanci ana samun shi idan ɗa na fari ne haka ko wani abu. Amma me yasa ba sa iya kiran suna? Kamar ai kana gani kamar kai ka haifi ɗa, amma saboda na fari ne, me yasa akwai wannan kunya a tsakani?
Well, ɗa ɗan Bahaushe galibi ɗan fari da ɗa na biyu, kai har na uku ma wasu ba sa faɗa sunansa. Suna jin kunya.
Amma me yasa?
To al'ada ce, ɗan fari tana ganin ita ba ruwanta da shi. Dan ni ga mata da ta haife ni, hatta sanda aka haife ta ita ce babba a gurin mahaifiyarta, ko kallonta ba ta yi. Sai dai a zaunar da ita a ɗan riƙe ta a bata nono ta sha. Saboda mai kunya ta irin mutanen fari, kuma Fulani ne. Fulani ne.
Amma eh.
Ita mahaifiyata Fulani ne. Saboda haka kasancewar haka ana bata bata ma girma a hannun mahaifiyarta ba.
Allah sarki.
Kawai da ta kai munzalin da za a yaye ta shikenan suka rabu.
Amma ba a gani kamar yana kawo ƙarancin soyayya tsakanin mahaifiya da 'yar ko ɗan da ta haifa?
Eh to wannan ta yiwu ku yi wannan tunanin, but ni na ga abin da na gani tunda mahaifiyata har ta girma aka yi mata aure, mahaifiyarta ba ta taɓa zuwa, ba ta taɓa shigowa gidanmu ba. Mahaifiyar da ta haife ta ba ta taɓa shigowa gidanmu ba sai da ta yi haihuwa ta biyar.
Masha
Ta biyar sannan ta zo. Kuma da ta zo iyakacinta zaure wanda daga shi sai tsakar gida. So haka dai aka gaggaisa buri-buri.
Allah sarki.
But bata mutu ba mahaifiyarta sai da suka shaƙu ta ce ‘yan nan kwana nawa ban ganta ba.
Allah sarki.
So abubuwa suna tafiya suna tafiya suna gogewa su dawo original yadda suke.
Haka.
Yawwa, wannan al'ada ce take kawowa, ba addini ba ne.
Allah sarki. Haka. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. To baba, menene bambanci wasan daɓe da wanda ake yi a yanzu da ake kafa kyamara?
Bambanci, wancan 'yan tinƙi ne, 'yar tinƙi yanzu ake yin fim ɗin, yanzu ake recording, yanzu ake editing, yanzu ake showing. Shi wasan daɓe idan ka zo za ka yi wasan daɓe, to kar ka ɗauka wai za a samu ɗan kuskure ka ce a canza gyara kaza, ko in an zo editing a cire guri kaza a sa wanda ya fi dacewa.
Kawai.
Idan magana ce ka furta ta ba daidai ba, to ta riga ta fito, ga ka ga 'yan kallo.
Haka.
Don haka gogagge a wasan daɓe idan ya shigo fim to sai kallo, sai dai ka kalle shi. Yes.
To amma a yanzu misali da za a dawo da wasan daɓe, na san akwai waɗansu da suke yi har yanzu. Kana tunanin cewa wanda ake kafawa mutane kyamara a je a yi editing da waɗanda suke yi a take, wanne ne kake tunanin mutane za su fi so su kalla da suna da dama?
Wato kowanne akwai nasa tsarin. But ci gaba shi ya kawo wannan ake yi. Ai wannan shi aka fara na daɓe. Ko waɗanda suke gabanmu irin su ƙasar Indiya da ake ganin muna da wani alaƙa ta abu da su, da wannan suka fara. So daɓe da yin fim kuma a zo a yi recording. Recording ɗin shine ci gaban wancan daɓen. To ban san kuma nan gaba abin da zai biyo baya ba. Amma ci gaba ne ya sanja. Kuma wani in ka zo isa daɓe a gaba ya fi gamsuwa. Ya fi gamsuwa saboda ga baki ga hanci. Zai ga ɗan wasa gogagge. Allah ya ji ƙan mai gidanmu Kasim Yero. A Kano an yi wani shirya wani competition. Shi aka ɗauko aka ce zai duba. Da zo ana ta yi, ana ta yi. Ni ina daga cikin mutanen da ake ganin na ƙware a gurin, ba zai ci gyara na ba kawai. Saboda haka na fito ana ta murna. Dan kallo ana tafi, waɗanda kawai zuwa aka yi duba wasan. Ina zuwa kawai da na sai Shakumi ce, baka da hankali ne haka ake yi?
Na yi mamakin yadda Kasimu ya gaya mun haka. Sai ce, ji dalla tafi ka sake.
Yeah.
Na je na sake yi tsaki ya kau da kai. Ce kai, koma ka sake. Ba fuska. Kawai zuciyata sai ta raya min wannan mutumin kawai hasada ce.
Ya san.
Yes.
Yeah.
Sai na koma na sanja. Na gama ƙure burgewa ta da zan yi, na zo na yi. Ina yi sai
Yeah.
ya Allah malam, koma in za ka yi ka yi, koma ka canza. Sai na ce ranka ya daɗe a koya min.
Shikenan.
Sai ya kalle ni da kyau. Sai tashi. Ya tashi ya fita zai zo ya shigo daban. Lokacin da ya shigo, abin da ya yi kafin ya zauna a gurin da yadda ya shigo gurin, tun kafin ya zauna ya ce wani abu, na yadda ni ban iya ba. Na yadda ba hasada ba ce, fifikon da yawa.
Yeah.
To me ya kai ga wannan gogewa a daɓe?
Haka.
Me ya kai shi ga wannan ya gano kurakurai na, because yana ana expecting nan gaba fa mu za a kalla.
Haka.
To kuma sai da haka ta faru.
Sosai.
Thank you.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barka da dawowa. Ka yi magana akan gyaran da aka yi maka. Ina so in sani a harkar Kannywood tun da ka shiga, ka taɓa kawo wani a masana'antar Kannywood?
Kawo mutum kuwa?
Eh.
Da yawa kuwa.
Kamar suwa?
Misali, akwai yaran da domin ni ban shiga Kannywood ba sai da ina da ƙungiyoyi daban-daban. Ɗan ƙungiya ne ni, ɗan drama ne ni na ƙungiya. So akwai ƙungiya ta wadda zan ce ita ce ta kusan biyan ƙarshe, ita ce Sardauna. Na yi su ɗan kada, su hasken matasa, su waye, amma Sardauna a nan na daɗa gogewa da drama. To daga nan kuma muka zo muka kafa Dabo Films. To Dabo Films, to sai zamto kowane angle ana zuwa muna yin koyar da daɓe ne, ni koyarwa nake, ban yadda ma in fito ba. To waɗanda duk suka zama wani abu ko wasu da suka zama wani abu sai da suka yi joining da wannan ƙungiya tamu ta Dabo.
Na gane.
Kamar misali, an kafa ƙungiyar Dabo tana ta bakin ƙoƙarinsa, Sarauniya ta taso. Sai da zamto da Sarauniya da Dabo kamar Hassan da Hussaini ne. Duk wanda yake abunan su suna iya yin fim, but mu ƙungiya, mu Dabo ƙungiya ne da mu za mu koyar, kuma ba mu da jarin da za mu yi fim.
Kuna ba da Aiki.
To daga baya ne kuma muka fara duk irin waɗannan, misali kamar Aminu Ilu Dambazau. Ni na fara sa shi a dai ja fim, ni na fara sa shi a Haɗarin Soyayya. Maybe ko kin gan shi ko kina ƙarama lokacin da aka yi Haɗarin Soyayya. Akwai wani fim wai shi So Ne Ko Ƙauna. Ya shigo kasuwa amma bai daɗe ba sosai sosai. Wanda ƙungiyar Dabo shi ita ta fara yin sa.
Produce.
Ya yamutsa hazo sun da yana ɗaya daga cikin sa farko-farkon fina-finai da aka yi ana tazance, saboda haka aka dinga cika a Dabo. Duk waɗannan yaran sun jajje, su Ali Nuhu, su waye, duk suna zuwa. Bayansa ne sai ƙungiyar ta yi wani fim wai shi Nagari na Kowa.
Na san shi.
Yawwa. To kuma sai muka zo muka yi Haɗarin Soyayya. To Haɗarin Soyayya sai ya fasa kan kowa, duk mutumin da ya kalle shi sai kansa ya abin nan. Wanda soyayyar da ake yi tun daga wasa ce kike nema ta zama fim ɗin ya ɗauke hankalin mutane, ana kallonsa ana kuka. To duk waɗannan introduction ne na namu da muka yi.
Kam.
To sai wani fim wai shi Ɗan Halak. Ɗan Halak. Wanda na rubuta wa labarin ban yi sin 10 ba sai labarin ya zama ya fi ƙarfinsa wallahi. But asali shi na fara rubuta.
Ban sin 10 ba sai labarin ya fi ƙarfinsa. To da su yawa dai an ɗan sassaka mutane da yawa.
Baba, yaya tarbiyyar masana'antar Kannywood shekara 20 ko 25 da suka wuce da tarbiyyar masana'antar Kannywood a yanzu, musamman ta ɓangaren mata?
Kai, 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 kai. It's too worse. Abun ya munana gaskiya. Magana ta gaskiya, ƙungiya muke yi da mutane za su zo daban-daban. Amma yarinya tsoro take ji mu ce kaza. Irin su Fadima da ta zo a Yadda da Ni, irin su Halisa, irin su Saima, irin su waye, duk suna zuwa. Kuma wallahi cikin tarbiyya. A cikin rukuninsu akwai wadda ta zo mana da mummunar shiga. Duk wanda zai taso mata bai taso mata ba. Amma da shigowa ta da na kanta da kalle ta da ido na sake sunkuyi da kai kenan. Wallahi tashi ta yi. Kuma bata abin next week da ta zo sai da ta zo ta bani haƙuri. Ta ce na ga ranka ya ɓaci, na ce gaskiya ban ji daɗin shigar da kike ba ne. Kuma wallahi da shigowa ta tafta. Saboda haka akwai tarbiyya mai ƙarfi.
A da.
Sannan muna kallon girman junanmu. Zamani na iya canzawa. Biyayyar da mu muka yi don mun girmama iyayen gidanmu. Ina kullum ina saba misali da Kasim Yero. Don mai gidana ne, ina kallonsa da kima, da Malam Usman Bafategi. Duka iyayen gidana ne waɗannan. Ina shiga mota daga nan in je Kaduna. In je mu gaisa mu abun nan, har kuma matar tasa ta rasu da muke ganin ita ce uwarmu, shi Kasim Yero. So irin biyayyar da muke musu da babanmu Daudu Galadanci, ko shakka babu mu musu biyayya yadda ya kamata, but ba mu samu kamata ba, amma mu ma fa ba a rena mu ba. Ya ishe ki misali ke a karan kanki, daga sanda kika fara haɗuwa da ni da mu'amalar da aka yi da waye da waye, ban taɓa rasa girma daga baya daga idanunki ba. Me ya kawo? Can baya na tsare wannan, amma yanzu kawai sai dai ka kalle ta kai mata addu'a Allah shirya.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Baba, yanda ake kallon fina-finai kana fitowa a malami. Na tabbatar mutane da dama suna so su sani a hakan kuke a zahiri ko kuma kawai acting ne ake baka kake hawa.
To ai ban san abin da kike so in ce ba. Ni ba malami ba ne. Kuma ana bani dai a role ɗin a dace da ya yi daidai da abin da zan iya ne. Amma ni ba malami ba ne.
To. Baba, Ana cewa daga na gaba ake gane zurfin ruwa.
Na'am.
Ku kuna gaba. To ni idan ina so in gane zurfin Kannywood, ta ina zan fara?
Well, amsar tana da ɗan sauƙi, sai dai wahalata ruwan ya kai ruwa. Lokacin da ake gane zurfin ruwan daga na gaba, sannan ruwan da sanyi, ruwan sanyi ne. Duk wanda ya zo zai shiga. But yanzu ya zama ruwan zafi, ba shi da gefe. Da nan da tsakiya da can duk zafi ne, saboda haka duk tun daga fara. Kannywood ta riga ta yi zurfin da mutum irina da zan da na kusan ɗauke ƙafata gaba ɗaya. Kai tsaye yanzu ba zan ce ga inda za ka fara ba, domin idan ka zo da duk inda ka tashi in ka zo za ka je sabon titi ne na Mandawari. Nan ne tashar 'yan masu alaƙa da fim. Haka kawai sai mutum ya yi wanka ya je ofis ɗin wane, je ofis ɗin wane, a zauna ta hira. But yanzu ba irin ta bace. Sai kana da alaƙa da wanda kake son kai mu'amala da shi. Ga ɗaya tana da sannan kuma akwai waɗanda su kuma a'a ba 'yan fim ba ne, ba kuma saninsu aka yi ba, but suna maƙale da 'yan fim kuma sun fi 'yan fim ɓanna. Suna nan sai zo sai a yi caraf a yi allon baku, sai an halaka mutum kuma sai a kauce a bashi guri. So akwai irin waɗannan. To da haka gane ta farar ɗaya yanzu abu ne mai Wahala matuƙa, Hadiza.
To Allah ya ganar da mu.
Amin.
An taɓa gayyatan ka English film? Kamar na ga wasu daga cikin aktocinmu akan gayyace su English film a kudu ko kuma a nan ma, amma a ce 'yan kudu ne suka shigo aka gayyace su.
Ba a taɓa yi ba. Ba a taɓa yi ba.
Amma menene dalili?
To ban sani ba. Kin san tunda ni turanci na ba mai zurfi ba ne, ko shi suke kallo. Abinda na fi na koya ko abinda shine yaren Larabci. To ko suna ganin ta yiwu turancin na ne bai ƙarfi sosai ba, shi yasa suke hangen, amma ba a taɓa bani goron gayyata ba, ballantana na je na jarraba.
Baba, kana gani a fina-finai da ake yi yanzu ana amfani ko ana saka al'adan Bahaushe a ciki?
A na yanzu? A'a, fim ne da ake yin sa da Hausa kawai. Fim ne da ake yi da yaren Hausa. Equivalent to ko daidai yake da wannan fim ɗin Indiya da ake fassarawa da Hausa. Ai kawai fassara ake yi.
Yanzu ci gaba kenan aka samu.
A ci baya kenan. Ai a lokacin da muka tarar da na gaba da mu, iyayenmu kenan, ana fitar da komai yadda yake. Sanda mu ma muka zo muka abun nan, muna fitar da komai yadda yake daidai gwargwadon mu, amma ba mu kai iyayenmu ba. To na yanzu gaba ɗaya ba ruwansu da ma yanzu mutum zai zo ya ce wane fa, in zo in same ki in ce Adebo fa, me nake nufi? Wai ina neman Adebo. To me Adebo fa?
Ba Hausa ba ne ba.
Kuma mu yanzu wani abu ne sabo daban, yaren daban, suturar masu zuwa su yaren daban, amma yaren yayi wani gurin. Wannan shine kawai.
Amma wani shawara za ka ba wa misali producers ko marubutan da suke rubuta wa'annan labarai a matsayin kamar al'adar Bahaushe ne?
To na gode da ke wannan tambaya, bari ki ji. Da wanda yake rubutun, da wanda yake zuwa ya yi acting ɗin, a gayyato shi ya acting ɗin, duk suna yi ne suna kallon wane ne Bahaushe. Da haka a costume da za a sa, da gurin da za a yi, hatta kalmomin da mutum zai furta su wanda ba na zamani ba ne, na daidai da irin wannan abu nan ne, muna kiyayewa da. But na yanzu da ka ɗora alƙalaminka, abin da kake kanguwa, nawa zan samu, wane ne ɗan wani ɗan wasa ne ya fi gogewa, me zai kaɗa, ya zan samu kaza kaza kaza. Ba ka tunani inda za ka kalla ko inda za ki kalla a yanzu, da sarkin gari, da sarkin tasha, da sarkin bori, da sarkin dambe, duk waɗannan ba sarakuna ba ne? Amma zancen da zaki da sarkin gari da sarkin gari shi zaki wa sarkin dambe? Kowa da nasa yaran.
Haka.
But yanzu sai kawai ka ga ɗan wasa ya zo ya furta ya abu. Don haka wani lokacin da na fara kallo minti 2 ko 3 sai in ji abin ya daman. Saboda abubuwan da ake gudanarwa ko motsin jiki da ake yi zai bambanta, ana zuwa da shirme.
Haka.
Na zo na gaya miki, Hadiza, akuyan nan taki ta haihu 'ya'ya biyu. Fuskar ki za ta nuna min wani abu, ba sai kin ce kin furta bakin ki. Fuskar ki za ta nuna min cewa wani abu. Kila ma bebe da ya kalla ya ga abin da ya tabbatar bishara na faɗa.
Ya gane.
Sai na zo na ce garin haihuwa akuyar ki ta mutu. Still ana neman wani abu a fuskar ki. To ɗan wasan yanzu babu wannan.
Kawai kuɗin ake kalla.
Yawwa, saboda haka kawai sai dai abin nan kullum idan namiji ne yana so a gan shi, yana so ya abin nan samu damar da zai je wurin a waje a gaida wani, a je a gaida wani, a ce ga wani. Ka fahimci, kin fahimce ni? Idan mace ce so take a ganta a yi ƙyale-ƙyale a yi waye.
Na gane.
Abin nan duk duniya ta zama iri ɗaya. Ƙyale-ƙyalen nan a sauran gidan kuma ko a maƙotan ku duk da shi.
Haka.
Naka ke dai riƙe kayanki mai kyau, riƙe gwalagwalanki, za ki ga waɗanda za su nema, amma kin wargazar da shi a banza ki.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Baba, kusan mun zo ƙarshe.
Na'am.
Akwai mutane da dama da suka shigo harkar fim suna kallon ku a matsayin role models, a matsayin waɗanda kuna burge su, sun fito ma domin sun kalle ku a fim. Amma muna so mu sani, kai kuma waye gwaninka a harkar fina-finai na duniya?
Na duniya kuma na waje?
Eh, gaba ɗaya.
Ko a namu na
Gaba ɗaya. Kowanne daga ciki.
A'a, yo ai kin san ko a akwai kalangu, akwai dindufa, akwai dauje, akwai abun nan, to kowanne nasa tsarin yake bi. Idan a 'yan wasanmu na Hausa ne sai in magana a kai, idan kuma na waje ne na Turawa ba ni da ilimi a kai. Wanda na san na kalla, na kalli na Larabawa, na kalli na Na India.
India.
Wannan shine abin da na.
To yanzu guda uku muke so. Na Hausa, na India, na Larabawa.
So a India zan faɗi level ɗina wanda shi ne zamani, shi ne Amitabh Bachchan. Na mutumin harka dai ta magana da fatar baki da acting, to na haƙura na san ya iya. Sai kuma na Larabawa akwai wani ɗan wasa, na manta sunansa, wanda ya yi acting ɗin Hamza a fim ɗin nan The Message.
The Message.
Na Larabcin, ba na Ba na English ba, na Larabcin.
Ba na English ba.
To wanda ya yi acting ɗin Hamza da wanda ya aikin acting ɗin Abu Sufyan.
Hamza.
To waɗannan mutanen sun burge ni da kyau. Da Larabawa ne, sun yi Larabcin yadda ya kamata.
Na gane.
Sai kuma namu Namu na gida, ai iyayena ne waɗanda suke gaba.
Namu na gida.
Na farfaɗe su a baya. Na ce Alhaji Daudu Galadanci.
Haka.
Na ce Kasim Yero, na faɗi ba Usman Baba Fategi, na faɗi Mustapha Muhammad Ɗan Hakim. Waɗannan iyayen gidana ne, ba ni da wani wanda nake kallo ina koyar wani abu a kansu. Amma abin da ya baya, a sai dai ni su kallon su yi magana.
Tabbas. Mun gode sosai, baba. Allah kuma ya saka da alheri.
Yawa, ni ma na gode. Amin. Amin.
To jama'a, a nan ne muka zo ƙarshen wannan episode. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official, inda za mu dinga kawo muku manya 'yan fina-finai da ma mawaƙa insha Allah. Salamu alaikum. Ka san idan aka zo in za ku tafi muna so a sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa kun biyo ta Eh.
Na taɓa zuwa? To ai haƙuri tunda misali ne da hannun da ya kamata a yi.
To shikenan.
A iya yi ko a ina
Eh, ko a ina. Mun gode sosai.
Na ga huwa na komo.
Yawwa. Bismillah.
Mun gode. Thank you very
Yawwa. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Baba Kabiru na Congo. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ku yi mana sharing. Aha, an samu sauƙi ba, ba a satan content. Thank you.